Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Gani ya kori jina ka ya fa a ce aro ne, idan Allah ya ce ai da kai ba mai hanawa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da kasancewa da ku ta cikin shirin Daga Kannywood. Shirin da ke bibiyar al'amuran cikin masana'antar Kannywood, inda muke kawo muku tattaunawa tare da manya-manyan jarumanmu har ma da ƙanana masu tasowa, kama daga masu shirya fina-finai, masu ba da umarni, jarumi ko jaruma, shahararren mawaƙi ko kuma shahararriyar mawaƙiya. Kamar koyaushe kuna tare da ni Munira Sulagarko daga nan tashar White Blood Multimedia. Mu kasance tare da ku daga yanzu har zuwa lokacin da za mu karkare wannan shiri. Amma kafin mu je ga cikin gundarin shirin, bari mu dan shakata da wannan waƙa.
Rayuwa mu sannan kada mai sauri, abinda nake nufi ba ni kuri, komai da sila ya samo mafari. Idan da rabonka zai zo gare ka ba mai tarewa. Idan da rabonka zai zo gare ka ba mai tarewa. Sakonnin ku al'umma sun iso wajena, shawarwarin ku a gare ni sun yi rana. Tokar da ku da maza ku iske lokacina, rayuwa sanda wannan za ya tafi wani ke shigowa.
To masu kallon mu da masu sauraron mu, barkamu da dawowa. Kamar koyaushe zauren nan namu ya yi katarin ganawa da wata shahararriya fitacciya a cikin masana'antar Kannywood. Amma ba za ku ji daga bakina ba, domin an ce waƙa a bakin mai ita ya fi daɗi. Ga dai jarumar taku. Da farko masu kallon mu da masu sauraron mu za su so su ji da wace jaruma muke a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum, sunana Safna Aliyu Maru.
Safna Aliyu, masu sauraro dai za su so su ji shin wace ce ma Safna?
To ni dai Safna an haife ni a garin Kano. Na yi primary, na yi secondary school, na yi diploma na duka a Kano. Sannan an haife ni 1997, mamana Bakanuwa, babana Bazamfare. Kuma dai alhamdulillahi na shiga harkar fim tun ina 'yar shekara 18. Na taso ina sha'awar in ga na yi acting. To da taimakon Allah da taimakon iyayena da suka ga ina son abin suka bar ni na yi, kuma alhamdulillahi na samu nasara akan abubuwan da nake buƙata. Sannan kuma na zo har na bar harkar fim na koma kasuwanci. Dai ina fim ma na fara producing, na bar acting. Daga baya na zo na fara business.
Kasuwanci kenan.
Yeah. Ina kasuwanci yanzu sosai yadda ya kamata, alhamdulillahi.
Safna, da kina ɗaya daga cikin fuskokin Kannywood wayanda suke fitattun jarumai a wannan lokaci. Kina tsaka da gabatar da fina-finai kawai sai aka neme ki aka rasa. Menene jawo haka?
Wallahi babu komai, kin san yanayin rayuwa dai dole akwai wani abu da zai zo maka, ko gidan ku ɗaya da mutum zaki ga yanayin yadda ka ɗauki harkan sana'an, kin gane? Kawai dai abin ya zo lokacin da nake yi kuma sai wani canji ya samu wanda na ga shi na fi buƙata, sai na fara business. Ya shi yasa na ja baya da harkan, kuma ba wai na daina kwata-kwata ba ne, dama na faɗa miki ina producing.
Kamar idan kika ce producing, kina shirya fina-finai. So a cikin irin fina-finan da kika shirya, za ki iya gaya wa masu sauraro wasu daga ciki?
Eh, akwai fina-finan na shirya Daren Zalunci, sannan kuma na shirya Fuska Biyu, sannan na shirya Wata Rana.
To idan na ɗauke ki na me da ke baya, kin ce sha'awa ce ta kawo ki harkar Kannywood kuma da taimakon iyayenki. Lokacin da kika fara jin kina sha'awar abin, za ki doshi iyayenki da maganar, wani irin ƙalubale kika fuskanta?
Gaskiya na samu ƙalubale babba. To amma kin san iyaye ai suna da fahimta, bare in sun san ɗansu tun da yana yaro suka raine shi, sun san waye shi. Dan da na zo musu da maganan gaskiya na sha wahala kafin su amince, dan har duka na sha. To amma da suka zo suka fahimta abun fa ba ga yanda yake, mutane da suke kallon shi daban, suka zo suka fahimta, su da kansu suka ce mun yarje miki ki je ki, kuma na zo ne kuma na ga na ci gaba alhamdulillah, tun da na shigo ne da yardar su.
Wani shekara kika zo kenan?
Yanzu shekara nawa kenan? Na ce miki na shigo tun ina yar shekara 18. Yanzu kin ga ina shekara 22. 97 aka haife ni. To ke zaki lissafa.
A sai dai mu bar masu sauraro da lissafi.
Ok, to shi kenan.
To lokacin da kika fara wannan tunani ki shigo Kannywood, shin kina da wani darakta ne a hannunki ko kuma producer kamar yadda kike producing yanzu? Kin san akwai kowane jarumi ko jaruma idan za ta shigo harkar industry tana da ubangida da ya tsaya mata.
Gaskiya bani da.
Baki da shi.
Wallahi bani da.
Kai tsaye kawai kika shiga.
Kai tsaye ni ba ni yanzu in na ce miki ma ga hanyar da na bi na wani ya kawo ni harkar fim ko kuwa, wallahi ne miki ƙarya. Kawai dai ni dai na tsince ne a harkar fim, amma bana da wani wanda ya zo ya kamo hannu na ya ce ga fim zo ki shiga, wallahi ban da shi.
To Safna, wani fim kika fara yi?
Ah, fim ɗin da na fara yi, ina ga 'Yan Mata, fim ɗin Abubakar AS Mai Kwai ya shi na fara yi.
To a cikin industry dole akwai ƙalubale, akwai nasarori. Wani ƙalubale kika fuskanta da nasarori?
Gaskiya ban fuskanci wani ƙalubale ba a game da ni da wa'inda nake tare da su. Inda dai in ka shigo, yanayin yadda ka shigo kana mu'amalanka da mutane shine zai saka ka fuskanci ƙalubale. To ni da gaskiya ina mu'amala da kowa lafiya, muna magana, bana da wani abokin faɗa, bana da wani, ba wani ƙalubale da na fuskanta gaskiya.
Na'am, to nasarori fa?
Ya nasarori, alhamdulillahi, yan fim kin san suna da alfarma sosai, inda zaki shiga inda wani ba zai shiga ba, wani ko ma mai kuɗi ne, kin gane, tunda ba sanin shi aka yi ba, ba kuɗin ba fita yi a fuskan shi ba. To amma ke baki da ko sisi, sanadiyan dai fuskan ki da aka sani, zaki ga an ce, "Ah, zo ki shiga, zo ki shiga," irin in ma layi ne ya in ba layi ne ba sai kin zo kin bi layi ba, za a ce, "To bismillah, zo ki shiga." To kin ga ai wannan ma babban nasara ne at least.
To masu sauraro za su so su ji, Safna akwai aure ko kuma allura ce a cikin ruwa?
A'a, Safna ba ta da aure, allura ce a cikin ruwa.
To yaushe kike da tunanin aure?
Shi aure duk lokacin da ya zo ina maraba da shi, kuma zan karɓa, zan yi in zauna insha Allah.
To na ji kin ce baki bar fim gaba ɗaya ba, kina da yiwuwar zaki iya komawa, kamar yaushe kike tunani?
Kamar lokacin da wani story ya zo ina sha'awan shi, amma dai for now gaskiya harkan producing na fi so Ya na fi ƙarfi kuma akai.
Ki ƙarfi a kai.
Amma in ko da zan yi producing, in na ga story yayi min, zan iya na shiga in yi dan sha'awa, amma dai gaskiya na fi son producing yanzu.
To a da akwai wani kallo da ake wa 'yan industry, musamman ma mata. Ana alakanta su da mummunan kalamai na ɓatanci.
Kamar me?
Kamar irin duk wacce ta shiga fim kamar lalatacciyar yarinya ce. Shin ya zaki kalli abin? Kin san da yawa jama'a haka suke muku kallo?
To duk kin san wanda shi yake a lalace shi zai kalli mutum a lalace. So ba yanda za a yi in har kana da 'ya'ya ko kana da ƙanne, wai ka kalli wani ka ce kawai sai ka kalle shi ka ce lalatacce ne, a ina ka taba ganin shi yana lalatan ne? Kuma kin san abin da dan fim ya shi ake gani ba kai ba. Mutum da yawa zaki tafi zaki ga yan shaye-shaye haka suna ta tambele a hanya, wani ma maybe yana faɗuwa, amma ba wanda zai kalle shi dai kawai ka ce wani yana faɗuwa. Amma da zarar wata ta yi abu, saboda an san sunanta, sai ki ji ana daga waya, "Ai wance kaza, wance kaza." Bayan ka haɗu da wasu guda 30, saboda baka san su ba, baka san wasu waye ba, baka san suna yi ba. To shine dalilin da yasa zaki ga dan fim an fi ganin abu saboda shi aka sani.
To a kusa da ƙarshe, yaya mu'amala ki take da masoyanki, musamman a kafafen sada zumunta?
Ka ina mu'amala da masoyana sosai, saboda idan mutum ko posting abu ne mutum ya mun comment, zan mishi reply, kuma zan mishi liking, kuma zan kula shi. Mutum ya maka DM, ya kake, lafiya dai, ana kula masoya sosai yadda ya kamata. Kuma gaskiya bana samun wani problem da su, ba wani abu mara kyau tsakanina da su. Kowa yana fatan alkhairi sosai.
Daga ƙarshe, saƙo wani iri zaki isar ga masoya ko kuma abokanan hulɗarki tun daga cikin Kannywood har zuwa yanzu abokanan business ɗinki?
To da Allah mu riƙe juna da amana, mu zauna lafiya, mu dinga fahimtar juna, mu rage gulma, mu rage hassada.
A hannuna mai kafaɗa. Na ga wata kamar ita ce babban ƙawa a gare ki.
Wannan ki rabu da ita kawai.
Masu sauraro dai suna jinki.
To shikenan, ina godiya, ina muku fatan alkhairi. Allah ya ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bar mu da iyayenmu, da Allah mu dinga kula da iyaye.
Malama Safina, muna godiya ƙwarai da gaske da kika ba mu wannan lokaci muka gana da ke, da fatan idan muka sake dawo a karo na biyu zaki sake ba mu haɗin kai.
Insha Allah.
To masu kallon mu da masu sauraron mu, da fatan kun ji daɗin yadda wannan tattaunawa ta mu ta kasance tare da Safna Aliyu.
Da fatan za ku ci gaba da bibiyar tashar White Blood Multimedia a koda yaushe. Suna na Munira Lagarko, nake cewa mu kasance da ku a shiri na gaba domin jin da wace jaruma, kowane jarumi, mawaƙi ko mawaƙiya, mai bada umarni ko kuma mai shirya fina-finai. Da haka nake cewa mu kasance da ku a shiri na gaba.
Masoya, ba za na manta da ku ba.